بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بير قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 27 ga watan uku a Gregorian kalanda 2023. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Miyatti, wanda aka fi sani da Miyatti, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda yake nan cikin anguwar Bolari akan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a farkon wannan sura mai albarka, a ainihin wato Suratul Hadid. Mun yi jan farko, har yanzu dai ba mu gama shi ba, kuma alaramma zai sake jawo mana mu ƙarasa abin da ya sawwaka, wala Allah mu shiga ja na biyu, wala Allah kuma sai gobe. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Na'am.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Kamar yadda jiya muka faɗa, wannan aya Allah maɗaukakin sarki na nuna mana irin yadda wato halittunsa wanda suke sammai da kuma cikin ƙasai, da su kansu samman da ƙasan suke tasbihi tare da tsarkake sunayensa da kuma kambama sha'aninsa da bunƙasa lamarinsa da nuna wato shine ƙwaya ɗaya tilo ɗaya ɗayan da ba shi da kishiya a cikin sunayensa da siffofinsa da kuma cikin ayyukansa ga baki ɗaya, da kuma bauta masa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da ainihin wato kowa ba. To maganganu sun yi maganganu tsawon kwanaki da suka gabata, har muka zo kan wannan aya ta ƙarshe da Allah ke cewa huwal awwal wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To ita ne za mu ƙara sa wa la'alla mu shiga ayoyi na gaba. Malamai suka ce wa qad ikhtalafa ibaratul mufassirin fi hadhihi al-aya. An samu ainihin wato bambance-bambancen maganganu da fassarori dangane da wannan aya ta huwal awwal wal akhiru, wa aqwaluhum ala nahwin min bid'i ashara qawlan. Malamai suka ce wannan aya an mata maganganu ko fassarori kusan guda 10. Qala al-Bukhari, al-Imamu al-Bukhari, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a aljanna, ya ce qala ya haya, ya haya ya ce az-zahiru ala kulli shay'in ilma. Ai da Allah ya ce huwa zahiru ɗin nan, wato shine sama akan kowa dangane da ilimi. Wal batinu ala kulli shay'in ilma, kuma shine ƙasa a bisa ilimin sanin komai, ba wanda ya san ilimin abin da ke ƙarƙashi ko ƙasa sama da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala shaykhuna al-Hafizul Mizzi, malam ya ce babban malaminmu al-Hafizul Mizzi Yana cewa Yahaya hadha huwa Ibnu Ziyadin al-Farra'u. Yahayan da ake magana a nan shine Ibnu Ziyad al-Farra, wanda ake kiransa al-Farra'u. Da hu kitabun sammahu Ma'anil Qur'an. Ya rubuta wani littafi ya sanya masa Ma'anil Qur'an, ma'anonin Alqur'ani da fassarorin kalmominsa. Wa qad warada fi dhalika ahadithun, ya kawo hadisai dangane da wannan magana. Famin dhalika an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yad'u inda naumi. Daga cikin hadisan da aka samu dangane da fassara wannan aya, an samu hadisi ingantacce daga Abu Huraira, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya zo kwanciya bacci yakan ainihin wato yi addu'a, yakan karanta wannan addu'a, yana cewa: Allahumma rabbas samawati sab'i, ya Allah ubangijin sammai guda bakwai, wa rabbal arshil azim, kuma ubangijin gado mai girma, ubangijin gado mai girma. Rabbana wa rabba kulli shay'in, Ubangijinmu kuma ubangijin kowa da komai, munazzilat taurati wal injil, Allah kai kake saukar ko kai ka saukar da ainihin wato Injila da Attaura da Zabura da ma shauransu, wal furqani, kuma kai ne ka sauke Alqur'ani, faliqul habbi, Allah kai ne ka ƙagi ƙwaya ta gero, ta dawa, ta masara, ta shinkafa, ta acca, ta iburo, da duk wata ƙwaya da ka sani Allah kai ka halicce ta. Wannawa, kuma Allah kai ka halicci ƙwallon dabino da sauran ƙwallale da kake gani na sauran ainihin wato kayayyakin abinci da shauransu. La ilaha illa anta, Allah babu abin bautawa bisa cancanta da dacewa she kai. A'udhu bika min sharri kulli shay'in, Allah ina neman tsarin ka daga ka tsare ni daga sharrin duk wani abu a duniya. Kamar yadda muka ce shay'in ɗin nan yana isharatun ila taqlil, wato yana nuna komai kankantar abun, kai ne baka san sharrinsa ba, amma shi Allah ya san sharrinsa. Yanzu kalli kunama, ai yar karama ce ai ko? To amma tana da sharri ko ba ta da sharri? Tana da sharri. Wai bar ganin kankanta, wai allura ƙarfe ne ko? Ina fata an fahimta. Ku bar ganin kankanta, allura ƙarfe ne, haka Bahaushe ya ce. Don haka komai kankantar halitta kai baka san meye sharrinta ba, amma shi Allah ya san meye sharrinta. To kana neman tsarin Allah daga sharrin wannan ainihin wato halitta din. Anta akhidhun bi nasiyatihi, Allah kai ne kake riƙe da maƙyangyama. In an ce maƙyangyama da Hausa, dan jiya wasu sun ta buga mun waya, wai malam meye maƙyangyama? To ku matsalar ku kenan, ai muku Hausa, ai muku Larabci, ai muku tafsiri, ai muku hadisi, ai muku Qur'ani, komai sai an muku. Ina fata an fahimta. Za mu karanta dai mu fassara kyauta, amma Hausa za ku biya. Ina fata an fahimci magana. Yawwa, maƙyangyama, wato akwai wani wasa da muke lokacin muna yara, muna cewa wasan maƙyangyama a bugu ɗaya. Mun je roron gyaɗa, akwai wata gyaɗa da zaka ga sun zo sun fito su biyu, sai ga nan tsakanin su dan wani abu ne siriri hakan nan ya dan haɗe su. Kwamanda ka san irin wannan gyaɗar ko? To mun zo sai mu riƙe haka muna maƙyangyama a bugu ɗaya, sai kai haka, in ka buge ta ta ɓalle to shikenan, in kuma bata ɓallu ba to ka faɗi, baka yi ta a bugu ɗaya ba kenan. To abin da ake nufi da maƙyangyama shine goshin abu, inda idan aka riƙe aka ja abu dole ya jawo. To ba wannan ba, duk wani gurin da in an riƙe a jikin wata halitta in aka ja shi dole ya jawo, to ana kiran wannan abin maƙyangyama da Hausa. Ina fata an fahimta. Shine nasiya kuma da me? Da Larabci. An gane magana da kyau ko? To Allah shi yake riƙe da duk wani guri da in aka riƙe wa bawa ko aka riƙe wa halitta to an gama da ita, ba yadda ta iya sai yadda aka yi da ita. To Allah shi yake riƙe da na kowace halitta. Kun gane magana da kyau ko? Kamar yadda ka san asar kasa, in ka riƙe ta ba inda ya isa ya juya sai inda ka me ka juya shi. Kamar yadda ka san linzamin doki, in ka riƙe ba inda ya isa ya juya sai inda ka me. To haka kowace halitta Allah yana riƙe da wannan abun nata sai yadda ya ga dama zai yi da ita. To shine anta akhidhun bi nasiyatihi, Allah kai kake riƙe da maƙyangyamar kowace halitta ta yadda ka ga dama haka zaka sarrafa ta. An gane magana da kyau ko?
Da haka sai ya ce antal awwalu, ya Allah kai ne farko, falaisa qablaka shay'un, kafin ka babu wani. Shi Allah shi ne farkon da ba shi da farko. Ita kanta farkon kafin a halicce ta shi Allah yana nan. An gane magana da kyau ko? Ita kanta farko, a ce abu farko, a ce farko shine fari, to ita kanta farin kafin ta fara Allah shi yana nan. Shi yasa al-Imamu Abu Zaidin al-Qayrawani a cikin littafinsa Risala, a cikin babu matan iqu bihil alsinatu wa ta'taqiduhul af'idatu min wajibi umuri diyanat, da ya zo kan wannan magana sai ya ce awwalun laysa li awwaliyatihi ibtida'un. Awwalun huwa awwalun, shi Allah shine farko, amma fa laysa li awwaliyatihi ibtida'un, farkonsa ba a san yaushe ta fara ba. La ilaha illallah. Kai malam, Allah ya fi ƙarfin kowa billahi lazi. Duk wani abin da aka ce ma farko ne, to yana da lokacin da ya fara ko ba shi da shi? Yana da lokacin da ya fara ko? To shi Allah shi ne farko, amma kuma babu lokacin da ya fara. To ya abin yake? A'a, ni ma iyanan na sani, kai ma ka tsaya iyanan. Ina fata an fahimci magana. Binciken ya abin yake ba nawa ba ne, ba naka ba ne. Kawai farkonsa ba ta da farko, ba a san yaushe ta fara ba, ba wanda babu ma farkon gaba ɗaya, balantana ma a san yaushe ta fara. Shi yasa malamai suka ce kalmar alwujudu, samuwa, wasu suna ganin bai kamata ma a danganta. An gane magana da kyau ko? Suka ce domin idan ka ce Allah alwujudu ne, samamme ne, shin duk abin da yake samamme ne akwai wanda ya samar da shi ko babu wanda ya samar da shi? To shi Allah wa ya samar da shi? Da haka wasu suna ganin kalmar kamar ma bai kamata a faɗa wa Allah ba, amma wasu sun mata fassara mai ɗan ma'ana, suka ce alwujudu bi ma'ana akwai Allah, amma kar ka ce Allah samamme ne. Suka ce domin in ka ce samamme ne to tabbatacce ne he ka kawo wanda ya samar da shi, kuma babu wanda ya samar da shi. Amma in ka ce akwai shi to ka kora babu shi kenan ko? To wannan fassara ta fi zama. Da haka ya ce al'awwal laisa li awwaliyatihi ibtida, farko ne wanda farkonsa ba ta da farko. Wal akhiru laisa li akhiriyatihi intiha ko inqida, ƙarshe ne kuma ƙarshensa ba ta da ƙarshe. La ilaha illallah. Shi Allah shi ne ƙarshe. Duk abin da aka ce an zo ƙarshensa an gama da shi ko ba a gama da shi ba? An gama da shi kuma an ƙure shi. To shi Allah shi ne ƙarshe, amma fa ƙarshensa ba ta da ƙarshe, ba ta ƙarewa. A ce an zo ƙarshen Allah babu, amma fa shi ne ƙarshe. Ya abin yake? Wallahi tallahi iyanan nima Allah ya sanar da ni, kuma iyanan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani. Da haka sai mu tsaya iyanan waya kifa inda amrihi wa nahyihi ko ka tsaya iya inda aka yi ma umarni, ka hannu iya inda aka hana ka. Don haka huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Shine Imamu Ibn al-Qayyim a cikin nuniyarsa ta ainihin wato nuniyarsa yake cewa huwa awwalun huwa akhirun huwa zahirun huwa batinun hiya arba'un biwazani la qablahu ma qablahu shay'un wala ma ba'dahu shay'un ta'ala Allahu zus sultani. Yace huwa awwalun, Allah shine farko, huwa akhirun, Allah shine ƙarshe, huwa zahirun, Allah shine sama da kowa, huwa batinun kuma shine ƙasa da kowa. Hiya arba'un, ya ce siffofi ne guda huɗu, bi wazani, in ka auna su ka gani zaka su baka dukkanin ma'anoni guda huɗu. Yace ma qablahu shay'un kaza ma ba'dahu, babu kafin shi ba wanda ya fara, Allah ne Farko, don haka babu wani kafin shi. Ina fata an fahimta. Ƙarshen kuma babu wanda yake ganin ƙarshen Allah kuma shine ƙarshe. Ma qablahu shay'un kaza ma ba'dahu shay'un. Yace ta'ala Allahu sultani, Allah ya ɗaukaka ma'abocin mulki da iyawa da ƙwarewa da kuma ainihin wato buwaya cikin mulkinsa da iyawarsa da ƙwarewarsa. Jama'a, ana fahimta na da kyau ko? Da haka yake cewa falaisa qablaka shay'un, ba wani abu wanda yake sama da kai ko abin nan kafin ka, kafin kai babu wani. Wa antal akhiru falaisa ba'daka shay'un, kai ne ƙarshe kuma bayan ka babu kowa. Wa anta zahiru, Allah kai ne sama, falaisa fawqaka shay'un, saman ka babu komai a saman ka. Wa antal batinu, Allah kai ne ƙasa, laisa dunaka shay'un, ƙasa da kai babu kowa. Iqdi anna daina, Allah ka biya mana basussukan da ke kanmu. Wa aghnina min alfaqari, Allah ka wadatar da mu daga talauci. Saboda Annabi Muhammadu, jama'a, sallallahu alaihi wasallama, kana ya ta'awwadu min alfaqar, ya kasance kullun yana neman tsari da talauci. Jama'a, talauci bala'i ne wallahi tallahi, talauci masifa ce malam. Kai ta neman tsari da talauci. Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da babu. Duk wata, saboda shi fa talaka jama'a, har a gidansa na rantsi da Allah ba shi da katabus. Ka dubi matar talaka da Allah, ka ga yadda take juya shi take gara shi malam. Wallahi sai yadda ta ga dama za a yi a gidan, saboda ba da kwandala. Duk da cewa kuma akwai falalar talauci fa. Na taɓa yin huɗuba a nan falalar talauci, wani ya biyo ni ya ce yanzu malam ka rasa huɗubar da za ka yi mana sai falalar talauci. Ina fata an fahimta. Ba ga zahaba ahalin abin nan ba, abin nan su ma masu kuɗin kuma suna da falalar su aiko in talauci yana da falala. An gane magana da kyau ko? Talaka malam yana cikin bala'i wallahi. Sai dai kawai Allah ya raba mu da bala'i, Allah ya raba mu da talauci malam. Wani yana rera yana cewa yamshi faqiran wa kullu shay'in didduhu wan nasu tughlaqu dunahu abwabuha wa yara al maquta wa laysa bimudhnibin wa yara al adawata la yara asbabuha. Yace hatta al kilabu idza ra'at rajulan ghani dhahabat ilayhi wa harakat adyalaha wa idza ra'at shay'an yawman faqiran mashiyan hallat ilayhi wa kashafat anyabaha. Allah ka raba mu da talauci. Yace talaka yana tafiya, bawan Allah ba ruwan shi, amma duk wani wanda ba shi ba, in dai abokinsa ne, in ba abokinsa talaka ba, duk wani wanda ya gan shi kawai ƙoƙarin kauce masa yake. Ko ba haka ba ne jama'a? In ba talaka dan uwanka ba akwai mai kula ka? Duk masu kuɗin nan ina ruwanka, ruwansu da kai? Yace wayaral adawata la yara asbabuha, yana ganin gaba haka siddan bai san dalili ba. Haka kawai wani ya tsane ka wallahi saboda baka da shi. Da zai ji ka samu curus sai zo, shine in dan fada ma, shine shugaban fada. Amma yanzu tunda baka da kwandala wallahi ya tsane ka, baya ƙaunar ka. Duk wata magana ta banza in ya ɗebo sai ya antayo kanka. Talaka ne fa jama'a, za a yi auren yarsa a gidan shi ma bai san an sa ranar ba, kawai saboda bai da naira. Kawai sai dai ji labari an sa rana auren yansa. To bai zai iya siyo katifa ba, ba zai iya siyo kujeru ba. Wa zai gaya mara rana a karamaka Allahu? Ba wanda zai gaya masa. Amma da zai ce ku zo akwai wasu katifu can, a je a zaɓi wacce ake so, akwai yar 250, akwai yar 130, akwai yar 500, duk wacce kuke so ku je ku ɗauka. Ka ji ana to baba mun gode, Allah ya saka da alheri. Munafukar banza, kawai dan ta ji babanta yana da shi ne wallahi. Da ba shi da shi na rantse da Allah ko kula shi ba za ta yi ba. An gane magana da kyau ko? Da haka ya ce wayaral maquta wa laysa bi mudhnibin, yana ganin ana ɗaukar fansa akan shi alhalin bai yi wa kowa laifi ba. Wayaral adawata la yara asbabuha, yana ganin gaba kuma bai san dalili ba. Yace kai hattal kilabu, karnuka fa kansu, idza ra'at rajulan ghani, idan suka hango mutum mai kuɗi mawadaci, ya sha gare, ya sha hula, ya fesa turare, zahabat ilaihi, sai kaga karnukan sun taho cikin nutsuwa suna shinshina shi, wa harakat azyalaha, suna kada jela.
Haka ne ko ba haka ba? Suna shinshina shi, sun jiyo kanshi, sun gano naira mala. Har kare ya san naira. Allah. Amma ya ce wa idza ra'at yawman faqiran mashiyan, amma da zai gano wani talaka shi karen nan da duku-dukun riga ya yanko kwana, hallat ilaihi, sai su tafi da gudu, wa kashafat anyabaha, suna haushi kuma suna buɗe masa fiƙoƙi. Haka ne ko ba haka ba? Wai kare ma yana bambance talaka da mai kuɗi. Ta Allah ya sauwaƙe, Allah ya raba mu da talauci. Da haka kai ta roƙon Allah tsari da talauci. Annabi Muhammadu ya roƙi tsari da talauci jama'a, ya roƙi tsari da talauci, saboda da talauci abin nan da kuɗi ne ake ainihin wato yin addini. Kana ga har Ƙur'ani sanda ya bambance wanda suka ciyar da addini a karan farko ko?
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Sai ce me? Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fatihi wa qatal.
وقاتل.
Ba zai taɓa zama daidai ba a cikin ku wanda ya ciyar da addini tun kafin a yi fatuhu Makka kuma ya yi yaƙi tun kafin fatuhu Makka. Na fata an fahimta. Min alladhina anfaqu min ba'd al-fatihi ko wa qatalu, haka ne?
أولئك أعظم
Ulaika a'azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd al-fatihi wa qatalu.
من الذين من بعد وقاتل.
Min ba'du wa qatalu. Jazakumullahu khairan. Allah ya ce su ne mafiya daraja da girma a gurin Allah sama da waɗanda suka ciyar ka bayan an yi fatuhu Makka kuma sannan suka yi yaƙi. Sai Allah ya ce amma wa kullum wa'adallahu husna, kowanne daga cikinsu da wanda ya ciyar a karan farko da wanda ya ciyar a daga baya, dukkansu an musu kyakkyawan mai sakamako a gurin Allah. Allah ya musu alkawari mai kyau. Me yake nuna mana wannan? Kaga dai a karan farko sanda aka fara da wanda suka fara ciyarwa a karan farko, sannan daga baya da Allah ya zo sai ya haɗe da wanda suka yi daga baya da wanda suka yi daga farko, sannan sai ce dukkansu ya yi musu kyakkyawan alkawari, ita ce aljanna. Wannan duk me yake nuna mana? Yana nuna mana talauci bala'i ne. Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa sahabbai talakawa suka je suka samu Annabi Muhammad, suka ce ya Rasulallahi, dhahaba ahlud duthuri bil ujuri wan na'imil muqimi. Masu kuɗi sun tafi da lada da ni'ima mai girma. Sai manzo Allah ya ce me ya faru? Sai ya ce suka ce salluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi yadda muke azumi ko, amma wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna yin sadaka da abin da Allah ya ba su na dukiya, wala na tasaddaqu, mu ko ba ma sadaka. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ku zo ku dinga yin subhanallahi 33 ko da kuma walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34 bayan kowace sallah. Wannan shine sababu nuzulil hadisi kenan, wato dalilin yin wannan tasbihai da ake a bayan sallah kenan. Masu kuɗi da suka ji sahabbai talakawa suna yi, su ma sai suka tafa. Sai talakawan sahabbai suka sake zuwa gurin Annabi Muhammad, suka ce ya Rasulallahi, fa ƴan uwanmu sahabbai masu kuɗi sun ji abin da muke, su ma sun ɗauka. Sai manzo Allah ya ce kai, zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Kawai ku yi haƙuri in za ku yi haƙuri. Ita fa dukiya falala ce da Allah yake ganin dama ya bawa ɗan adam. In ya bashi kawai ka yi haƙuri, kawai ya fi ka, ya fi ka, ya fi ka. Kawai sai dai idan aka yi rahin sa'a bai yi amfani da ita ta hanyar da ta dace wajen taimakon addini da ɗaukaka addini da agazawa talakawa da tallafawa bayan Allah gajiyayyu ba. Amma ina mai tabbatar muku wallahi yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idan dai Allah ya ba wa mutum dukiya ya bashi falala, magana ta ƙare fa, ba wanda zai kai ka wallahi, sai dai idan baka san yadda za ka yi ba. Ina fata an fahimci magana. Amma in ka san yadda za ka yi da dukiyar, ka san yadda za ka sarrafa ta, ka san ya za ka taimaki wasu, ka san ya za ka yi wasu hanya, ka san ya za ka agaza wa wasu, Ai shikenan kawai ka hai ka sha kwana wallahi. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka dai wannan shine abin da malamai suka faɗa dangane da wannan. Hadisin mu na biyu akan wannan mas'ala, wa an Sahali, an karɓo daga Sahalu dan Sa'adu, qala kana Abu Salihin ya amruna idza arada ahaduna an yanama. Abu Salih ya kasance yana umartar mu idan ɗayan mu yana so yayi bacci, an ya taji'a ko an ya taji'a ko ala shiqihil ayman, da ya kishingida akan gefensa na dama. Wannan yana daga cikin ladabin kwanciya ya ku bayin Allah. Idan ka zo kwanciyar bacci, babban abin da ake buƙata ka kwanta a gefenka na dama. Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma ku lura, domin galibi wannan sunnar sai wani zai ce ai to malam akwai wahala. Ba wata wahala. Abin da ake buƙata da kai fa ba wai an ce ka kwanta a gefen ka na dama har sai ka farka da asuba kana gefen ka na dama ba. Ba wannan ake nufi ba. Ɗayan biyu, ko dai idan ka kwanta ka fara bacci ka ji ka gaji za ka juya hagu ka juya, ba wanda ya hana ka. Ko kuma wala Allah ma gadonka ba gabar ɗin ke kalla ba, sai ka juya ka kwanta gabar ɗin ko na saƙon 10 ne. Ina fata an gane. Idan ka kwanta ko na saƙon 10 sai ka tashi sai ka juya ka kwanta yadda kake buƙata. Babbar buƙatar dai shine farkon lokacin da zaka kwantar da gefen ka ya kwanta a gefen ina? Gefen dama shine kawai. Haka cewa da aka yi in zaka kwanta ka fuskanci alƙibla, ba cewa aka kai ta fuskantar alƙibla har sai gari ya waye ba. A'a, abin da ake magana shine idan ka kwanta a gefen alƙibla ɗin ko na saƙon 5 ne, sai ka juya ka kalli gabar abin nan yamma ko kudu ko arewa, ba wanda ya ce ba kai sunna ba. Kama wanda ga an ja wannan magana sai ce to malam ni gado na kaza yake kallo. Ba ka da matsala bawan Allah, ko ina gadon ka yake kallo, ko ina shimfiɗin ka yake kallo. Kwanta ka juya ka kalli dama na saƙon 10, tashi juya ka kwanta yadda kake buƙata, yadda gadon naka yake. Ba shi kenan ba? Ina fata ana fahimtar magana. Amma dai sunna ne kwanciya ta gefen dama, haka sunna ne kwanciya a ainihin wato kalli alƙibla. Bayan wannan ana buƙatar mutum idan zai kwanta ya yi alwala. Wannan alwala ɗin tana da muhimmanci. Malamai suka ce hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk mutumin da ya yi alwala ya kwanta a gefensa na dama ya kalli gabar kuma ya ɗaya daga cikin azkarun nau, zikirorin bacci, manzo Allah ya ce idan ma bacci ya ɗauke shi kana mabituhu masjidan, sunan wannan makwancin nasa masallaci. Jama'a kun fahimci magana? Ma'anar wannan magana shine idan awa 5 yayi a kwance, in awa 5 yayi a kwance, to za a yi ta rubuta masa ladan yana ta sallah yana sallamewa, yana ta sallah yana sallamewa, yana ta sallah yana sallamewa har sai gari ya waye ko kuma har sai lokacin da ya farka. Akwai falala ko babu? Akwai falala. To amma kaga ka hana kanka wannan sunnar, sai ka taho kana waƙa kana kantire kantire kawai ka zo ka kantar hakarkarinka kawai ka kwanta. Ba kai alwala ba, ba kai addu'a ba, ba ka kalli gabar ba, ba ka kwanta a gefen ka na dama ba, ba wata sunna ta manzan Allah da ka kiyaye. To shi yasa sai ka kwanta kaman buhun masara. Ka san dai buhu in an jefar da shi sai an juya shi ko? To wallahi kai ma ƙarshen ta sai an tada kai. In an tada ka ma ka ce ka gaji bari ka huta. Awa 7 fa yana bacci amma wai yanzu ya gaji wai bari ya huta. To wannan hutu kuma ya rage. Kawai ka gayyato wa kanka matsala ne, shi yasa sai abubuwan suka zo suka ci kuikuye ka. Sai ka gagara tahi ballantana kai wani abin kirki na ibada. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ko? Saboda haka yake cewa ya kasance yana umartar mu mu kwanta a gefen mu na ainihin wato dama. Thumma yaqulu, sannan mutum ya ce Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi, ya Allah ubangijin sammai da kuma ubangijin kasai, wa rabbal arshil azim, kuma ubangijin gado wanda yake mai girma. Rabbana wa rabba kulli shay'in, Ubangijinmu kuma ubangijin kowa da komai. Faliqul habbi wan nawa, Allah kai ne ka ƙagi ƙwaya kuma ka ƙagi ƙwallon dabino da sauran ƙwallale gaba ɗaya. Wa munazzilat taurati, kaga a can ruwayar munazzilat taurati babu wawu, amma a nan an kawo wa munazzilat taurati. Ina jin haka ne alaran mako yawwa. Wa munazzilat taurati, Allah kai ne ka saukar da abin nan at-taura wal injil, kuma kai ne ka saukar da injila.
Wal furqan, Allah kai ne ka saukar da alqur'ani. A'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi. Ina neman tsarinka daga sharrin kowa da komai, kai ne kake riƙe da makyangyamar kowa da komai.
Kulli dhi shay'in.
Yawwa, kulli dhi shay'in. Kaga a can kulli shay'in ne ko? Ruwayar waccar kulli shay'in, ruwayar wannan kuma kulli dhi shay'in. Dukkanin wani wanda yake da wata matsala ko wani sharri ko wata damuwa, anta akhidhun bi nasiyatihi, Allah kai ne kake riƙe da makyangamarsa. Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un. Allah kai ne farko, kafin ka babu farko sai kai, kai ne farko. Wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un. Kai ne ƙarshe, kafin ka babu wani abin, bayan ka babu wani. Wa anta zahiru falaysa fawqaka shay'un. Kai ne sama, ba wani wanda ke saman ka kuma. Wa antal batinu falaysa dunaka shay'un. Kai ne ƙasa, babu wanda ke can ƙasanka. Aqdi anna daina wa aghnina min al-faqri. Allah ka biya mana basussuka kuma ka biya ka wadata mu daga ainihin wato a talauci. Ina fata an fahimci magana. Wannan addu'o'i ka je ka haddace su. Ba ka haddace waƙoƙin Hausa ba ma? Ko baka haddace ba? Addu'o'in manzan Allah ne ba za ka haddace ba na? Yi ka haddace waƙoƙin Hausa. Kawai sai dai a ganka a lungu da waya a hannunka. Ki amsa min kirana. Ko uwar waye za ta amsa masa kiran ban sani ba. Ka iya waƙoƙin kowa, baka iya addu'ar Annabi Muhammadu ba, kuma ba abin da yake damunka. Ko kuma kaga ƙato malam APC ce a saman PDP. To mun je APC ne a saman PDP, kai kuma a saman wa kake? Kai baka hau saman kowa ba, ka zo kana jin waƙoƙin wasu wanda suka yi nasara. Ina fata an fahimci magana. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka haddace addu'o'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ai ka ji dai daga ƙarshe abin da Annabi ya roƙa abu biyu ne. Shine Allah ka wadata mu daga talauci, ka biya mana bashi. Akwai wanda basussuka sun hana shi komai, sun dabaibaye hita ko ta ina. Na rantse da Allah ga maganin bashi yau ka samu free of charge, ba sai ka biya kwandala ba. Ka je kai ta yin wannan addu'ar in ka zo kwanciya, wallahi sai Allah ya kawo ma dalilin biyan bashi. Ka ji na rantse ma da Allah, addu'ar Annabi Muhammadu guarantee trust ne. An gane maganar da kike ko? Garanti ce kuma gaskiya ce, ba maganar kokonto a ciki. Kuma ba wannan ba kaɗai, ita addu'a in daga Allah ce ko daga manzon Allah, tana maganin duk wata matsala gaba ɗaya. Tana maganin duk wata matsala, tana kankare duk wata damuwa, duk wani abin da ɗan adam yake ciki in ya rungumi addu'o'in manzan Allah, Allah na fitar da shi. Allah na fitar da shi. Mun sha ba da addu'a a nan jama'a, gurin ta'alim ko gurin darasi ko gurin lacca, wallahi sai ka ga wani ya kira ka daga wata ƙasa ma daban, ce malam addu'ar ka naji yanzu, ina addu'ar wajiburni ɗin nan. Wallahi wani ya kira ni daga Togo, ya ce tun da na faɗi addu'ar nan ya riƙe ta yake ta, ya ce yanzu duk matsalar da yake cikin wata biyu Allah ya yaye masa kaf, ba da matsala kaf, Allah ya yaye masa matsala daga Togo. So kana nan da matsaloli kuma kayi nesa da ladabin Annabi Muhammadu, dole ka zama cikin matsala da damuwa bawan Allah. Amma idan da za ka dage ka dinga addu'o'i, to sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya yaye maka a ainihin wato matsala. Yasa a wani guri alaramma Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum, ubangijinku ya ce ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Ina fata an fahimta. Ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Allah ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle wanda suke girman kai dangane da bauta mun. Ka duba Farkon ayar sai aka buɗe ta da cewa ku roƙen, ku yi addu'a. Tsakiyar ayar kuma sai aka ambata addu'ar a matsayin ibada. Sai aka ce innal ladhina yastakbiruna, ba a ce an da'awati ba ko an du'a'i ba, sai aka ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, ai bi ma'ana addu'a huwa al-ibadatu bi nafsiha. Addu'a ibada ce. Shi bawa cikarsa bawa shine ya dinga addu'a. Kasancewarsa mutumin banza shine ya zama baya addu'a. Jama'a, in kana so ka zama tantirin sakarai a gaban Allah, ka daina addu'a. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? Amma in kana so ka zama cikakken bawa, domin ita addu'a alama ce ta tazalluli da kuma wato kankan da kai da rankwafar da kai gaban Allah cewa kai ba komai bane, taimakonsa kawai kake nema. Da haka Allah ya ce wa Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle wanda suke girman kai game da bauta mun, sayadkhuluna jahannama dakhirina, wallahi za su shiga wutar jahannama suna masu kaskanci, suna kaskantattu, ai bi ma'ana sagirina mudillina, suna kaskantattu wulakantattu. Rashin addu'a na iya sa bawa ya kaskanta a gaban Allah duniya da lahira. Ko da haka yanzu ka ji wannan addu'a ta Annabi Muhammadu, sai kai ƙoƙari ka haddace ta, idan ka zo bacci sai ka dinga karantawa. A wani guri alaramma Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Wala tufsidu.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Allah ya ce ud'u rabbakum, ku roƙi ubangijinku, tadarruan, kuna masu kaskantar da kai, wa khufiyan, kuma kuna masu bayyana addu'ar kaɗan. Wala tajhar bi salatika wala tukhafid biha kenan ko wabtagi baina zalika sabila. Kar ka bayyana addu'ar ka, kar kuma ka ɓoye ta can ƙasa. Wabtagi baina zalika sabila, ka nemi hanya tsakanin wannan, ka nemi abin da ya kamata tsakanin wannan. Ya kasance kamar yadda Abdullahi dan Umar anan jihi idan aka fita Mina da ƙarfi yake kwarma azkar da addu'o'i. Matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka ce idan Annabi ya idar da sallah, ɗakunan su diri suke yi da addu'o'in sahabbai. Yau yana daga cikin bid'ar da mutane suka ɗauƙaƙaba wa kansu shine in an yi idar da sallah an yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, waɗannan zikirori da ake yi a bayyana ake so a yi su. Ana so a ɗaga murya a dinga jin kana fitar da addu'o'in astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, da sauran zikirori da ake yin su aqibar sala. Ana so a ji su suna fita. Sahabbai akan jiyo dirin muryoyinsu. Galibi wannan sunnar kuma mutanen karkara da ƙauye suka riƙe ta alaramma. Yanzu idan ka je ƙauye ana idar da sallah zaka ji masallacin duk ya kaure da addu'a. Haka ne ko ba haka ba? Kai kana ganin su yan bid'a balantar ba he kai ne dan bid'ar baka sani ba. Sunna ce yi bayyana wannan addu'ar. Amma shirin da ake ɗin nan ba daidai ba ne. Shine wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wa bitagi baina zalika sabila. Na fata ana fahimtar magana. Saboda haka yake cewa abin nan ud'u rabbukum tadarruan wa khufiya, sai ce innahu la yuhibbul mu'tadina, Allah baya son yan ta'adda, baya son masu ƙetare iyaka. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, Allah ya ce kada ku kawo barna a bayan ƙasa bayan Allah ya gyara ta. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, Allah ya ce wad'uhu khawfan, ku roki Allah kuna masu ainihin wato tsoronsa, wa tama'an, kuma kuna masu kwaɗayin rahamarsa.
Inna rahmatallahi.
Inna rahmatallahi, lalle rahamar Allah, qaribun minal muhsinin, tana dab da waɗanda suke masu kyautatawa, masu yin ibada, ka annahum ka anna Allah yarahum. Ina fata an fahimta. Ko ka annahum yarawna Allah, ko fa in lam yakunu yarawnahu fa innahu yarahum. In su ba sa ganin Allah to shi Allah yana ganin su.
Shine almuhsinina kenan. Ina fata an fahimci magana. Saboda haka wannan shine yasa a cikin suratul Baqara, alaramma, Allah ya sake cewa wa idza sa'alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka roƙe ni kai ko suka tambaye ni kai, anni suka tambaye ka dangane da ni, fa inni qaribun, ka ce musu ina dab, ina kusa da su. Ina fata an fahimta. Ujibu da'awata da'i idza da'an, ina amsa kiran wanda ya kira ni yayin da ya kwarma min kira. Kana cewa Allah, Allah ya jiyo ka wallahi. Haka idan ka ce Allah, nan ma Allah ya ji ka. Ka faɗa da ƙarfi ko ka faɗa da a hankali, duka Allah ya ji ka. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Shi yasa a wani lokaci kuma ba a so kuma a dinga kwarma wa Allah kira irin kwarma irin da zai zama ba ladabi a ciki. An samu wasu sun ɗauka cewa haka ake zamanin manzan Allah. Hadisin Muslim, manzan Allah yake cewa hawwidu ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kanku, fa innakum la tad'una asamma wala abkama, ku ba kuna kiran kurma ba ne ko bebe, fa innakum tad'una sami'an qariban, kuna kiran wanda ke jin ku ne kuma yana kusa da ku, wa huwa yarakum, kuma yana kallon ku, kuma zai biya muku bukatunku. Don haka ba sai kun yi ta ƙwara kira irin na rashin ladabi ba. An gane magana da kyau ko? Saboda haka ana so a ɗaga murya daidai, kar kuma ta ɗagu ta yawa ta yadda zai zama ba ladabi, kar kuma a ɓoye ta can ƙasa ya zama ba a jin abin da kake faɗa. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? Da haka yake cewa lallai idan suka tambaye ka dangane da ni, ka ce musu ina kusa da su. Ujibu da'awata da'i, ina amsa kiran wanda ya roƙe ni ko wanda ya kira ni, idza da'ani, idan ya kira ni. Allah ya ce falyastajibu li, a karan farko ni su fara amsa kirana. An gane maganar da kyau ko? Ai bi ma'ana ku yi imani da Allah cikakken imani, ku sallama masa lokacin da ya baku umarni, ku kaucewa abin da ya hana. Wannan zai baku damar samun shiga a gurin Allah ta yadda daga kun roƙe shi zai amsa muku. Saboda me? Saboda ku nashi ne, saboda kuna bin sa, kuna bauta mishi, kuma kuna kaucewa saba mishi. Dine ma'anar ujibu da'awata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi, kuma mutane su yi imani da ni inji Allah, la'allahum yarshuduna, tabbas za su samu cikakke shiriya idan suka yi wannan. Ba za mu hana su ladanmu da tagomashinmu da alherinmu ba. To saboda haka sai ka dage da addu'a, domin rikicin duniyan nan jama'a, rikicin duniyan nan babu maganinsa sai wa? Sai Allah. Rikicin kanka da kanka ba mai magance ma sai Allah. Rikicin tsakaninka da makocinka ba mai magance ma sai Allah. Rikicin Najeriya ba mai magance shi sai Allah. Ko akwai wanda zai magance shi? Yanzu ku kalli abubuwa guda biyu, misali guda biyu. Farko, kalli corona. Corona lokacin da ta zo, duk aka mai da wasu wawaye. Mukan dai alhamdulillah ba a mai da mu wawaye ba, wallahi mun gode wa Allah. Duk yadda ake ganin mu ta bakin na malam da Qur'ana, ganin mu gardawa din. Eh, wai iya kawai mu Qur'ani muka sani da hadisi, bayan nan ba mu san komai ba. Ƙarya kake, billahi lazi. Ka kalli ido na da kyau gar. Allah ka kare min kallo, kai ka san na rantse da Allah, daga kallo na ka san ni ba gidaje ba ne wallahi. Allah. So muka yi ta faɗa cewa wannan cutar kada a zo a wahalar da mutane a kanta, kada a hana su ibada, kada a yi waye. Muka yi ta faɗa, aka yi ta bala'i da mu. Muka ce muna nan dai, muna nan daren, ba inda za mu matsa, wannan tauhidin da wannan aƙidar muna nan a kanta, cewa babu wata cuta da ba ta da magani, ko ba wata cutar da za a ce wai social distance shine maganinta. Kawai mutane su koma ga Allah su ci gaba da addu'a. Amma muka ce abin da Allah ya shar'anta na sahu, wanda tun zamanin sahabbai ba a taɓa samun wasu bala'o'i sun faɗo musu sun yi irin haka ba, muka ce mu ma ba za mu yi ba. Domin an yi annoba jama'a zamanin sahabbai, a rana ɗaya sai mutum 500 su mutu. 500 malam, rana ɗaya. Wani magabaci yake cewa wallahi tallahi akwai annobar da aka yi a zamanin shi, Idan ya fito inda ya taku biyu na uku akan gawa zai taka. Mutane yadda ka san an fesa musu shantos haka suke faɗuwa suke mutuwa. Ya ce amma wallahi wallahi wannan bai canza mana komai na addini ba. To da Allah daga gurin wa muke kwaikwayar addininmu? Daga gurinsu. Muka ce don haka tunda su sahabbai ba a taɓa samun wata annoba da ta sa suka canja tsarin ibadarsu ba, kar a canja. Aka ce a'a, mu ba mu san zamaninmu ba, mu ba mu san waye ba, hayya hayya waye waye, da jahili da mai ilimi, da wanda ya san me yake, da wanda ya san bai muke ba, da wani mai murgudaddiyar hula, da wani mai karkataccen wando, da wani mai bankararriyar kafa, duk kowa aka dinga bala'i cewa sam mu ba mu san me muke ba. Sai gahi yanzu corona ko labarin ta ba a yi. Kuma mu da muka ce a haɗa sahun har ta wuce ba abin da ya same mu. Kuma wallahi a wani lokaci za ka ga waɗanda suka yi social distance ɗin su kuma abin ya same su. An samu irin haka ko ba samu ba? An samu. To amma da ke wai kai Ƙur'ani ka sani, wai ba za a yarda da maganar ka ba. Yau duniyan nan ta wayi gari kamar yadda wani mawaƙi yake faɗa, in banda sakarkaru ba masu yi wa mutane, su suke yi wa mutane deciding fa. Sakarkarun jama'a, hadha zamanu li'amun nasi ta'aluhu ghirrun khali'un wa dajjalun wa ma'atuhu fi hal munafiqu muhtaramun wa mahabubu wa qa'ilul haqqi bainan nasi makaruhu. Haka duniya ta dawo. Yace hazaz zamanu, wannan zamani da muke ciki, li'amun nasi ta'aluhu, li'am kaskantattun mutane, ta'aluhu su suka kewaye duniya gaba ɗaya. Ghirrun na farko jahili shine ghirrun, ai allazi la yadri min zamanihi shay'un wala min dinihi, wanda bai san komai a zamaninsa ba, bai san komai a addininsa ba, su suke juye duniya. Haka ne ko ba haka ba? Khali'un ai allazi yanqadu ila hawahu, mutumin da yake da tsantsar son zuciya, su ne zaka ga su suke dure duniya, ba wanda yake abu na gaskiya na tsakani da Allah ba. Wa dajjalun bi ma'ana kazzabun, waɗanda saka ga maƙaryata ne, ba su da wani ilimi na addini ko na rayuwa, su ne yau suke juya menene, suke juya duniya. Wa dajjalun wa ma'atuhun ai bi ma'ana safihun da'iful aqal, wawayen mutane waɗanda suke da raunin hankali su suke juya duniya a yau. Sai ce fi hal munafiqu mahabubun wa muhtaramu. A duniya ne fa zaka ga munafiki an fi son sa kuma an fi munafiki. Yanzu ka kalli 'yan siyasan nan, idan dai ba za ka dinga kai gulmar wasu ba, to kai ba dan fada ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Ka kalli wasu manya, in dai ba za ka dinga zuwa kana cewa wallahi wane ya saka ka a gaba, wallahi in baka ga bayan wane ba fa yana nan fa yana maka abin da baka taba tsammani ba fa. A to dama yana abin da ba taba tsammani ba mana. Da haka ya ce fi hal munafiqu mahabubun wa muhtaramun. A duniya ne zaka ga munafikin mutum ana ƙaunar shi kuma ana darajanta shi ana kimanta shi. Sai ya ce wa qa'ilul haqqi bainan nasi makaruhu, me gaya wa mutane gaskiya kuma duk duniya kowa kyamarsa take. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Wa qa'ilul haqqi bainan nasi makaruhu, me gaya wa mutane gaskiya kowa kyamarsa yake, kowa kinsa yake. Kana yin huɗu ba wasu jahilai za su hausi ta ashariya, kuma fa gaskiya kake gaya musu, kana cewa ku yi kaza, ku ji tsoron Allah, kana jawo aya wani zai ta banka ashar ta zage zage. To amma ya za a yadda ba za su daina zage ba, mu za mu daina jan aya ne? Akar makallau ba za mu daina ba. Su ba su daina ashar ba, mu mu daina jawo aya ba. In su ba su gaji ba, mu za mu gaji. Yanzu mai jan aya da Allah zai gaji da jan aya? Yanzu alaramman nan idan wata 5 za mu yi a gurin nan, kai kana ga za a kure shi a aya? Ba za a kure shi ba. To don haka za mu yi ta faɗa, su kuma su yi ta ashar. Kowace wai ƙwarya burmin gidansu take yi ko? Yawwa. Fa kullu ina'in billazi fihi yanba'u, haka mawaƙi ya ce, kowace ƙwarya abin da ke cikinta take bubbugarwa. Mu muna bubbugar da abin da Allah ya sanar da mu, su kuma suna ta bubbugar da zage-zage da ashare-ashare. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka jama'a, dole ne mu mai da al'amarinmu ga Ubangiji, kuma dole ne mu dinga addu'o'i, muna roƙon Allah, Allah ya yaye mana damuwoyi da matsaloli da tashin hankali da damuwa. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya yaye mana gaba ɗaya. Yan uwa, mun zo ƙarshen wannan ja, gobe kan Allah da jan gaba za mu tashi insha Allah ta'ala.
Saboda haka za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Ubangiji maɗaukakin sarki ya yafe mana. Akwai Ahmad Isa a taimakon da ake ci gaba da turowa na marayu da gajiyayyu. Akwai Ahmad Isa ya turo ₦200, Allah ya biya shi da aljannar Firdausi. Akwai Musa Hassan, bai ne ko ba ne, ya turo ba ₦500, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Baba Gana Alala ne, Baba Gana Alala, to ai ya kawo mana mai ɗumi yanda aka kusa shan ruwan nan, ya turo ₦500 shi ma, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Muhammad Aliyu ya turo da ₦1,000, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai wani ba suna ya turo da ₦150, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Aliyu Umar Abubakar ya turo da ₦500, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Abubakar Abdullahi ya turo da ₦1,000, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Awwal mai Bonanza ya turo da ₦500, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Abdulrahman Nela ko Fela Fela kai ya turo da ₦500, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Ahmad Garba ya turo da ₦200, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Yaya ya turo da ₦300, Allah ya biya shi da aljanna. Akwai kuma Abban Sudais ya turo da ₦1,000, Allah maɗaukakin sarki ya biya shi da jannatul firdausi. Akwai Abdulrashid Abdullahi ya turo da ₦500, Allah ya biya shi da jannatul firdaus. Akwai Hamza Jibirin ya turo da ₦1,000. Akwai wani ba suna ya turo da ₦500. Akwai a hima nonem ne ba suna, hima ₦1,000. Sai wani ma ba suna, hima ₦500. Ku dinga sa mana total, he mu dinga sanin abin da aka samu a kowace rana ko. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Muna addu'a waɗanda suka ba da gudunmawa, Allah ya saka kowa da alheri, ya biya shi da aljannar firdausi. Jama'a, za mu addu'a insha Allah ta'ala. Kafin nan ko akwai bayani?
Ana ɗan jan hankali da yan uwa a yi haƙuri, wanda duk izo ya zauna tsawon minti 45, 50, minti 2 da zai ƙara a yi addu'a da shi, bai san irin alherin da zai samu ba. Ya tashi ya fita kuma wataƙila ma inda zai je ba wani amfani zai mishi ba. A yi haƙuri, malam ya yi addu'a, a sa ka cikin addu'a. Ba wanda bai da matsala, ba wanda bai da damuwa. Akwai marasa lafiya, akwai wanda yake cewa gyatu masa ma ba ta lafiya, sa ta roƙa mata Allah, Allah ya ba ta lafiya.
To amin sun ma'amin. So za mu yi addu'a insha Allah ta'ala, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Allah, ka sa mu gama da wannan duniya lafiya. Allah, ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah, ka haramta wuta cin naman jikinmu. Ya Allah, muna roƙonka wannan karatu ka sa ya zama sanadiyar tafiyar mu aljanna baki ɗaya. Ya Allah, wannan ayoyi da muke karantawa, Allah ka sa su zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba ya Allah. Ya Allah, wannan wata mai alfarma da muke ciki, Allah ka amsa mana ibadun da muke a ciki. Allah ka ƙara mana lafiya da kuma lokacin amfana da yin ibada a cikinsa ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Akwai wani bawan Allah ana ce masa Marafan Kwamfilata ne ina jin ko, ya same ni ɗazu akan yana cikin wasu damuwoyi, yana roƙon a saka shi cikin addu'a. Muna addu'a Allah ya fitar da shi daga cikin damuwarsa. Sannan kamar yadda a Sa'idu Ahmad Alkali, a sanata mai wakiltar Gombe ta Kudu, ya mana alkawari na cewa Gombe ta Arewa, sorry, ya mana alkawari zai zo ya saka mana sola. To ga hinan an zo an kafa turken shekaran jiya, yau kuma sun zo sun kafa wannan sololi gaba ɗaya. Ma'ana dai yau za mu sha haske a wannan guri. Muna addu'a Allah ya haskaka masa kabarinsa in ya mutu. Allah maɗaukakin sarki ya biya shi da aljanna. Kuma a jiya da daddare ya kira ni ya ce da Allah na haɗa na gaya wa Malam Musa Adam mai hula, su ma masallacinsu can za a kai sololin nan guda takwas. Kuma na gaya wa malam har ya ba da nambar wanda za a kira, mun tura masa, kuma har sun kira shi sun gaya mishi shi ma'aikacin da haka su ma wancan masallaci na Federal Locus za a je a kai musu wannan sololi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ayyuka irin wannan na alheri akwai buƙatar a dinga faɗin su, ana kuma jinjinawa da yin addu'a ga wanda suke yin su. Muna addu'a Allah ya haskaka masa kabarinsa, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa buɗi a cikin rayuwarsa. Wanda duk suke taimakon addini da ƙaramin kuɗi ko da babban kuɗi, da kayan aiki ko da kuɗi ko abinci ko suka tallafi wasu, ya Allah ka tallafa musu duniya da lahira. Ya Allah, mu abokan aiki da muka taru a nan, da ma'aikatanmu da alarammanmu da ɗalibanmu da kuma Ma'aikatanmu na social media da ainihin wato media committee ɗin wanda suke ɗawainiya wajen yada da kuma tattauna yadda za a ci gaba da karantar da wannan littafi mai girma, Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Yan hizba, Allah ka saka musu da alkhairi. Masu sauraro na waje da cikin masallaci, masu hula da wanda ba su da hula, ai kun gane me nake nufi ko? Yawwa, to shikenan, da masu hula da marasa hula duk Allah ka gafarta mana gaba ɗaya. Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alheri. Allah ka yaye wa kowa damuwarsa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.